بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على سيد الأنام محمدا الداعي إلى جناته ورضوانه، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجهم واقتفى على آثارهم إلى أن يرث الله الأرض ومن عليها. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a yammacin wannan wuni mai tarin alkhairi da albarka na Asabar, daren Lahadi, wanda ya dace da sha nawa yake? 21? 21 da watan Jumadal Ula, hijirar shugaban halitta Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam daga birnin Makka zuwa Madina shekara 1400 da shekara 46, wanda ya daidai da 23, haka ne? 23 da wata na 11, watan Nuwamba, miladiya 2024 idan tarihi ya inganta. Ci gaba da karatun na Umdatul Ahkam da muke gabatarwa a kowane mako a wannan rana ta Asabar daga sallar magariba zuwa sallar Isha a wannan masallacin na Darul Hadis da yake wannan unguwa ta Tsimitau a wannan gari na Tawa, Jamhuriyar Nijar, wanda wannan shine darasi na 61 a jerin darussan da muke gabatarwa a kowane mako. Muna fatan Allah subhanahu wataala da ya nuna mana gaskiya gaskiya ce ya ba mu ikon binta, ya kuma nuna mana ƙarya ƙarya ce ya ba mu ikon guje mata. Yau za mu tashi darasi na 61 da yarda ta Allah subhanahu wataala. Muna nan a cikin watan Kitabu Said, wanda mun karanta hadisi na 385. Yau za mu tashi hadisi na 386 da yarda ta Allah subhanahu wa ta'ala. Mala ya ce wa an Salim bin Abdullah bin Umar an abihi radiyallahu anhuma. Hadisi na 386 daga Salim dan Abdullah dan Umar, Allah ya ƙara masa yarda, daga mahaifinsa, shi ma Allah ya ƙara masa yarda. Qala ya ce sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam yaqul, na ji ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam yana cewa man iqtana kalban illa kalba saydin aw mashiyatin fa innahu yunqasu min ajrihi kulla yawmin qiratani. Man iqtana kalban, duk wanda ya ajiye kare, ya mallaki kare ya ajiye sa, illa kalba saidin, banda kare na farauta da mutun zai je yayi farauta da shi, aw mashiya, ko kuma kare wanda yake na kiyo, wanda yake kula mutun da yake gadi, yake wa mutun gadi na duke na dabbarsa. Kusan akwai karen da makiyaya suke amfani da shi wajen gadi. To fa innahu yunqasu min ajrihi, duk wanda ya mallaki kare in dai ba dan wannan abun guda biyu ba, ma'aikin Allah ke cewa yunqasu min ajrihi, ana ragewa daga ladarsa, kulla yawmin, a kowane wuni, qiratani, kwatankwacin qirati guda biyu. Qirati yana kai dutsen Uhud girma, qirati yana kai watan dutsen Uhud girma. To qirati guda biyu za a cire wa mutum. Qala Salim, sai Salim yake cewa wa kana Abu Hurairah radiyallahu anhu yaqul, Aba Hurairah Allah ya kara masa yarda ya kasance yana cewa au kalbu harfin, ko kuma kare na kiyo, na noma afwan. Wa kana sahiba harasin, ya kasance ma'abuci wanda ake zuwa da shi noma. Akwai kare wanda ake zuwa da shi gona, wanda yake hukun gona. To ana aje kare dan hukin gona, wannan babu laifi. Amma idan mutum ya aje kare ba don wannan manufar ba, to kuma ana cire masa ladarsa a koda yaushe. Aikin da yake na alkhairi To ana cirewa daga wayannan ababen. Daga cikin abin da wannan hadisi yake karantar da mu, 'yan uwa, shine harancin mallakar kare, harancin aji kare a cikin gida inda ba don buƙata ba ta wayannan ababen da aka ambata. Kasantuwar yana jayo ragewar ladan dan Annabi Adam. Sannan kuma hikima da ta sanya aka hana ajiye kare a gida, akwai cutarwa wa dan Annabi Adam. Na farin, yana nisantar da mala'iku daga gidan. Duk gidan da ke da kai kare, mala'iku ba sa tsayawa a wannan hurin. Sannan kuma kare na daga cikin najasa, najashi kansa najasa ce, kazanta ce. Kaga ajiye kazanta baya da amfani. Ina fatar mun fahimta. Amma dai in akwai buƙata na abu guda uku, to ba laifi, kuma ya halitta ajiye kare. Wa'annan ababen shine gadin dabbobi da kuma gadin gona, ko kuma mutum ya aje shi watan dan farauta, ko mutum ya mallaki kare dan farauta ko dan gadin gona ko kuma dan gadin dabbobinsa da ake masa kiyo. To wannan babu illa dan mutum ya aje ta wannan manufar. Amma in ba dan wannan illar ba, to haramun ne mallakar kare, baya da amfani. Ina fatar mun fahimta. Allah subhanahu wataala ya datar da mu. Mala ya ce alhadisu sabi wa 80 ba'da 300, hadisi na 387, an Rafi' bin Khadij qala, daga Rafi dan Khadij yana cewa kunna ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam bi Dhul Hulaifa. Yace wata rana mun kasance muna tare da ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam a wani wuri da ake cewa Dhul Hulaifa, wanda wannan wurin ba Dhul Hulaifa ta Madina ba, ba Dhul Hulaifa ta Madina ba, min Tihama, daga kwanakin daga wurin wuri Tihama, kwanakin Tihama wuri ne, shi ma sunan wuri ne. Sai yake cewa fa asaban nasa ju'un, sai yuwa ta kama mutane, yuwa ta bugi mutane. Suwaye mutanen? Sahabban Annabi Muhammad. Fa asabu iblan wa ghanama, sai suka riski, suka samu watan ibil, raquma, wa ghanaman, da kuma ƙananan dabbobi. Wa kana an-nabiyyu sallallahu alaihi wa sallam fi ukhriyatil qaum, ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa sallam ya kasance yana a bayan mutane, yana ƙarshen tawaga, yana tahi bayan su. Za mu zo mu ga me yasa yake tsayawa baya. Faja'alu fa'ajalu wa zabaw, su suka yi gaugawa suka yanke wa'annan dabbobin. Wa nasabul qudura, nan take sai aka dora tukane, aka kunna wuta. Ina fata mu fahimta. Aka sanya abinda aka yanka, aka sanya a ciki. Fa amara an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam bil quduri fa ukfiat. Lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo, sai ya umarni da azub da abin da ke cikin wa'annan kwanoni, cikin tukanan. Thumma qasama fa'adala, sannan yayi rabo kuma yayi adalci. Fa'adala asharata min al-ghanami, fa'adala asharatan min al-ghanami ba'ir, sai ya daidaita raqumi, fa'adala, sai ya daidaita raqumi ɗaya da abin nan guda 10, da dabbobi guda 10. Fanadda minha ba'irun, sai wani raƙumi ya tsira ya kunci, shine fanadda minha ba'irun, sai aka samu wani raƙumi ya kunta ya gudu. Fatalabuhu, nan kan maza su suka haushi ana neman sa, fa'ayahum, har ya gajiyar da su, suka tafi suka kasa kamo wannan raƙumin. Wa kana fil qaumi khaylun yasiratun, a wannan tahiyar da ke da kwai akwai 'yan tsirarun dawaki, akwai 'yan tsirarun dawaki. Fa ahawa rajulun minhum bisahamin, sai wani daga cikin ma'abota dawaki Sai ya yi hanzari ya yunkura da mashinsa, sai ya yunkura da mashinsa. Fa habasahu Allah, sai kuma Allah subhanahu wataala ya tsayar masa da shi, mana sai ya jefa masa mashi, ya halbi, ya jefi wannan raƙumin da mashinsa. Fa qala, sai manzon Allah yake cewa inna li hadhihi al-baha'im awabida ka awabid al-wahshi, fama nadda alaikum minha fasna'u biha hakaza. Ma'aikin Allah yake cewa inna li hadhihi al-baha'im, wa'annan dalle, wa'annan dabbobin suna da awabida, wasu ababen mamaki da kuma abubuwan mamaki, ka awabidal Wahshi, kamar abubuwan mamakin dabbobi suke zama cikin daji. Fama nadda alaikum, duk abin da ya gudu daga gunku na dabbobinku, ya tsira ya tsere kuma kuka kasa kamo sa, walaysa fasna'u bihi hakaza, to irin yadda wanda ya masa kuma saka. Ina batar mu fahimta. Duk abin da ya gudu daga cikin dabbobinku ku kasa kamo shi, in akwai mazan suke da abin nan mashi, to a bisa da mashi. Idan aka halbe sa da mashin ko da kibiyar da mashi, in an same shi dare sai a yanka, idan kuma ya mutu to kuma za a ci. Wannan mashin da aka halwa masa shine yankansa. Ina fatar mun fahimta. Qala, sai ya ce qultu ya rasulullah, sai nace ya ma'aikin Allah, inna laqul adu wa gada. Yace ya ma'aikin Allah, mu gobe mun haɗu da abokanan gaba, gobe za mu zo mu haɗu da abokanan gaba. Walaysa ma'ana muddi, kuma ba ma da yuƙa, babu yuƙa a tare da mu. Afanadhbahu bil qasabi? Yace ya ma'aikin Allah, shin za mu iya yanka da alqasab? Wani abu ne kamar kare, za mu iya yanka da shi? Qala ma anhara dam, ya ce duk abin da za ku yanka, duk abin da yake kwararar da jini, duk abin da zai kwararar da jini za ku yanka da shi. Wa zikra ismallah alaikum, aka ambaci sunan Allah akai. Wa fakulu, to ku ci sa. Duk abin da yake zubar da jini in aka yanka zai sa jini ya fito, ko kuma da sannan kuma aka ambaci sunan Allah lokacin da za a yanka wannan abun, ma'aikin Allah ya ce kawai ku ci. Laysa sinna wa dhafar, ma banda abu guda biyu, banda haƙori da kuma akai, da banda haƙori da kuma akai fa. Sai ce wasu uhaddithukum an zalika, dan gai muku kuma me yasa nace banda su. Fa sinnu azmati, kaga shi haure to kashi ne, shi haure kashi ne. Wa amma dhufru, amma ita akai fa muddil Habasha, abu ne yukuwa ce da mutanen Habasha suke amfani da ita, ma'ana dai ba ta musulmai bace. Wannan hadisi ya tattara ababe kamar haka jama'a. Abu na farin, yana bayani akan irin yadda ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ke tahiya da rundunar yaki, baya shigewa gaba ya bar al'ummarsa baya, sanya al'umma yake yi a gaba, mala'iku na rako suna take masa baya. Wannan haka ma'aiki sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam yake yi. Sannan kuma yana nuna cewa ana buƙatar shugaba tsayayye akan al'ummarsa, wanda ya damu da damuwar talakawansa. Shugaban da duk baya da damuwa ko baya damuwa da damuwar talakarsa ba shugaba ba ne. Yana dai zaune ne amma ba bai karɓa sunansa na shugaba ba. Shugaba yana amsar sunan shugaba ne idan ya kasance yana bibiyar halin da talakawa suke rayuwa akai. Sannan kuma duk dabba da ta gudu cikin dabbobi, in har akwai mashi to a halbeta da shi. Idan an same ta to ta mutu, to za a iya ci wannan dabbar. Idan kuma bata mutu ba, za a yanka sai a ci, babu illa. Sai kuma abu na ƙarshe shine hani game da amfani da haure ko nauce iri ne, da kuma Kohoto ko aka fara ko na koce cikin sa akwai kohoto mai kai ko akwai kohoto na dabba, ai akai faci ta dabba shine kohotanta. To wannan abun amfani da shi wajen matsayin abun yanka bai halitta, sai dai abin da duka yanzu za a zo a yi na ƙarhi na zamanin da za a ba da dama a yanka da shi, to wannan babu illa, wallahu ta'ala a'lam. Babul adahi, babi na gaba shine babin abin da shahi bayani akan al-adahi, layya. Layya, abin da ake da layya shine abin da ake yankewa a ranakun idi saboda neman kusanci zuwa ga Allah subhanahu wataala da kuma dalilin sallar idi ta sallar babba. Alqur'ani ya yi bayani akan ta, hadisan ma'aiki sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam sun yi bayani akan ta. A Qur'ani Allah ce fasalli li rabbika wanhar, kai sallah dan ubangijinka, sannan kuma ka soke abin sokir, ma'ana ka zubda jini a ranar sallah. Akwai hikima ta shar'anta layya masu dimbin yawa. Daga cikin hikimomi, a tabbatar da bauta wa Allah subhanahu wataala ta zaga duk ranar sallah duk duniya inda ke da kai musulmi ana wannan ibadar, Allah yana jin daɗin wannan abun da ake yi. To kuma ana kusanta zuwa ga Allah ta hanyar zub da jini, na cikin da'a da kuma fi kyawun ibada da Allah ya shar'anta mana. Sannan kuma akwai godiya wa Allah subhanahu wataala akan abin da Allah ya baiwa mutum na ni'ima ta rayuwa da hankali da makamantan ababe na rayuwa. Allah subhanahu wataala ya dace da kuma ita wannan layyar ba dole ba sai mutum ya ce sai yana da mata da makamantansu, kowa ma zai iya yi, mace za ta iya yi, namiji zai iya yi, yaro zai iya yankawa ina da hali, ko a yanka masa a dukiyarsa, wannan ana buƙata. Kuma koyi ne da annabin Allah Annabi Ibrahim lokacin da ya zo da ya ba da ɗansa da niyyar zai yanka sa da neman kusanci zuwa ga Allah subhanahu wataala, kuma Allah ya fanshe sa da rago wanda yake mai girma. Allah subhanahu wataala ya ƙara hore mana abin da za mu ta yankawa na dabbobin ni'ima da kuma taimake mu da lafiyar da za mu rayu muna sunnanta wannan sunna ta kakanmu annabin Allah Annabi Ibrahim. Mala ya ce al-hadith ath-thamin wa 80 ba'da 300, hadisi na 388, ana Anas bin Malik radiyallahu an, daga Anas dan Malik Allah ya ƙara masa yarda, qala ya ce dhaha an-nabi sallallahu alaihi wa sallam bi kabshaini amlahaini aqranaini dhabahuma bi yadihi wa samma wa kabbara wa wada'a rijlahu ala sifahihima. Yace ma'aikin Allah dhaha yayi layya bi kabshaini da rago guda biyu, amlahaini ragunan masu kohulla, ai mun san koholi ko? Jayyid, raguna masu kohulla, aqranaini ko masu kahoni, zabahahuma bi yadihi, shi da kansa ya yanke ragunan, ba wani yanka masa ba. Ashe in son samu mutum ya yanka kayansa, in ba dama kuma a yanka maka ba illa. To ya ake yanka? Yace wasamma, sai ya ambaci sunan Allah, ya ce bismillah, shine wasamma, wa kabbara, kuma yayi kabbara ya ce Allahu akbar. Karatun yanka kawai shikenan, bismillah Allahu akbar, ka gari kana basmala an kare. Wa wada'a rijlahu, sai ya ɗauko ya jayo kafar ragon, sai ya dora ta a wuyan ragon. Ko kun fahimta? Ai mun gane da ake yi ko a jayo kafa sai ta baya ce ko ta gaba, sai a sa ta kafa ta gaba, sai a sa da wuya. To haka ma aikin Allah sallallahu alaihi wasallam yayi wannan. Kaga wannan yana nuna mu cewa an kwadaitar da mutane ka zabura kai. Kuma yanzu aka iske mutum matashi saurayi da salula irin ta jika 80, sai ya ce a shi bai layya saboda bai da halin yi, kuma ya rasu jika 80. Kaga wannan akwai ne hankali ciki. Kawai ka sayar matsiyaciya, ka sayar ragon layya, ka sayar da ta, ka sayar ragon layya. Ko ga iske mutum a'a gashi yana da yana ya mallaki wannan sallar, amma ba shi bai da ragon layya.
A zuna gidansu ba a yanka ba. Ka sayar ka ba ka taimaka ma da ci zai layya. Eh, kai aikin Allah. Da aka matasa a falka a tashi zuwa layya, duk wanda Allah ya hore ma ya bashi abin yi to ya yanka. Kuma in za ka yi kai dan neman yardan Allah, ba dan a ce ragonka ya hira ragon wani ba. Eh, wannan wasu da dama suna yin layya amma ba su da ladar yin layyan, kafin mara ce ya kare duk layya ta kare. Adadin masu kallon ka a istaci, adadin da ta yin ladaka kenan. Adadin masu kallon ka a istaci, adadin yadda ladaka ta tahi. Kai dan Allah to shikenan, kawai ka bari dan Allah kai, ba buƙatar kowa sai ya gani. Allah ya datar da mu. Ina fatar mun fahimci wannan karatun. Da haka ana yin kuma layyan da dabbobi guda takwas. Rago da tinkiya, bunsuru da akuya, kudu kenan ko? Sai sa da saniya, shida kenan. Sai kuma raƙumi da taguwa, takwas. Wannan su ake yin layya da su. To wanne yafi lada kai? Lada a wajen layya an fi son mutum yayi wanda yayi layya da rago. Wanda ya yanke rago yafi wanda ya yanke sa. Wanda ya yanke rago yafi wanda ya yanke raƙumi alayya. Amma a wajen hadiya da fidiya, to ka yanke raƙun ka soke taguwa shine saraƙumi shine mafi a'ala, shi aka fi so. In baka da hali kuma ka yanke rago. Wallahu ta'ala a'lam wa ajal. Alisalan da ya yanke ragon nan guda biyu, ba kansa duka yankewa ba fa. Rago ɗaya na shi ne da iyalinsa. Yawa kansa rago layya ne da shi da iyalinsa. Ya ga ce iyalin mutum, matanka da 'ya'yanka duk suna ciki, da duk wanda yake karkashinka, to su ne iyalinka, ya musu. To ragon fa na biyu, ragon na biyu kuma ma'aiki sallan ya mutu wanda bai wallahi ba cikin al'ummarsa, wanda bai da halin yi. Kitabul Ashriba, babi wanda zai karantar da mu bayani akan ababen sha. Malaci alhadisu tasi wa 80 ba'da 300 an Abdullahi bin Umar radiyallahu anhuma, daga Abdullahi dan Umar Allah ya kara masa yarda, qala anna Umar qala, Umar dan Khattab ya ce ala minbari Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wata rana akan minbarin manzon Allah sallallahu alaihi Umar ya hau minbarin manzon Allah sallallahu wata rana kenan bayan rasuwar wa? Bayan rasuwar ma'aiki, bayan rasuwar ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Sai Umar lokacin da ke khalifa ya hau a minbarin manzon Allah, sai ke cewa amma ba'd, bayan haka, ayyuhan nasu, ya ku mutane, innahu nazala tahrimul khamri wa hiya min al khamsati. Kusani fa aya da take bayani a harancin shan giya, harancin giya ta sabka, kuma giyan nan ana tato ta ne daga ababe guda biyar. Sai ce wahiya min al-inabi, daga inab. Mi inab? Rezan. Al-inab rezan, wat-tamr da dabino, wal asal da zuma, wal hintati da kuma alkama, hinta alkala alkama, wash-sha'ir da kuma ash-sha'ir. Sai ce wal khamru, wannan ba magana Umar bace, maganar malanci. Wal khamru ma khamara al-aql, abin da ake cewa al khamru shi duk abin da ke gusar da hankali sunan shi giya. Duk abin da ke gusar da hankalin mutum sunan shi giya. Ina fatar mun fahimta. Yace thalasun wadittu anna rasul sallam kana ahida ilaina fihinna ahdan nantahi ilayhi. Yace abubuwa guda uku na so manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana raye a cikin mu da mun kai ƙarshen matsalar guda uku a wajensa, da ya walwale mana damuwoyin mu guda uku. Aljaddu, matsalar kaka, cin gadan kaka tare da ƴan uwa al-ashiqa, tare da ƴan uwa. Mas'alatul jadd ma al-ikhwa, wannan mas'ala ce take wahala da malamai a cikin gado. Mas'alar kaka da kuma ƴan uwa, ƙannan mamaci da yannansa, ubansu guda ko kuma uwa guda uba guda. Ko fahimta? Mas'ala ce da malamai sun yi saɓani akai wajen rabon gado, kuma har gobe tana rubuce a cikin littafin malamai.
In muka shiga suratul nisa, in Allah ya yarda, za mu yi bayani wannan mas'alar da yarda ta Allah subhanahu wataala. Abu na biyu sai yake cewa wal kalala ko da kuma al kalala. Me kalala? Kalala shine mutumin da ya mutu bai da ɗa, bai da uba, baya da ɗan ɗa, bai da far'ul waris, bai da ɗan ɗa shi wanda ya haifa, kuma babu wanda ya haife shi rayi, shi ake cewa kalala. Ai Allah ya yi bayani, yastaftunuka fil kalala ko in imra'un halaka laysa lahu aw ukhtun wa warisahu. Da ba shi ba ne wannan alkalala da shi ne wanda bai da dan da zai gadi shi, kuma bai da sama, babu na ƙasa shi wanda ya haihuwa, kuma babu wanda ya haihe sa, shi ake cewa kalala. In imra'un halaka laysa lahu waladun walahu ukhtun, kaga walahu ukhtun, amma yana da ƴar uwa mace, bai da ɗa wanda ya haiha, kuma bai da uban da ya haihe sa, babu shirayi, amma yana da ƴar uwa. Shi ma matsala ce mai rikici a cikin gado. Sai ce kuma wa abwabun min abwabir riba, da kuma kofofi daga cikin kofofin riba. Tama a wannan ƙofar riban malamai sun ta maganganu akai. Wannan matsala ce khilafiya gun malamai. Allah subhanahu wa ta'ala ya dace da mu. Hadisi na 390 daidai, an Aisha radiyallahu anha anna nabiyya sallallahu alaihi wa sallam su'ila an al-bat'i, an tambaye manzon Allah sallallahu game da ruwan zuma, wasu ruwa ne da ake giya da su, wanda su in mutun ya sha zuma ce ta daɗe ake mata wani miskin, in ta jima sai ta sa mutun yana maye. Faqala, sai ce kullu sharabin askara fa huwa haramun. Duk abin da ake sha wanda ke sa maye to haramun ne shan shi. Kun bayyana? Duk wani abu da yake sa mutum yayi maye ta hanyar sha ko kuma sansana ko allura, wannan abun haramun ne. Qalat radiyallahu anha, Aisha take cewa albittu nabidul asl, shine ruwan kudan zuma, ruwan kudan zuma. الحديث الهادي وتسعون بعد 300، حديث ندري أكد 91، عن عبد الله بن عباس رضي الله عنهما، دقى عبد الله بن عباس الله يقارى مسير دا، قال يتي بلغ عمر أن فلانا باع خمرا. Labari ya zo ungun Umar dan Khattab, Allah ya kara masa da cewa wane ya sai da giya, shi bai sha amma yana sai da giya. Ku ji da wayo, shi bai sha amma yana sayarwa. Faqala, sai ce qatalallahu fulanan, Allah kan ya tsine mawa ne, Allah ya tsine mawa ne. Alam ya'lam anna rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, shin bai ji manzon Allah yana cewa ba, qatalallahu alyahuda, Allah ya tsine ma Yahudawa, hurrimat alaihim ash-shuhum, an haranta musu kitse na wasu dabbobi, fajammaluha, sai suka dinga ƙawata su, faba'uha, suka dinga sayar da su. An haranta musu wani, akwai kitsen da aka haranta, irin kitsen alade. Kaga ai alade haramun ne ce sako, to sai suke cirewa, suna yi masa dubara, sai suna sayarwa. Sai annabi ya ce Allah ya tsine musu, an hana musu kaza, kuma ga sun zo suna sai da wannan abun. Kaga duk abun da aka haranta shin shi ko shan shi, to haramun ne sai da shi. Mun ji da kyau? Duk abun da aka ce haramun ne cin sa ko haramun ne a sha sa, to kuma haramun ne sayar da shi. Ina ba da mafahimta. Ƙwaya da ake sayarwa, shan ƙwaya mai a musulunci haramun ne, saboda tana gusar da hankali. Da aka sai da ƙwaya mi tace haramun ne. Ko kun fahimta? Duk wanda ya aiwatar, ya aiwatar da haramun. Allah ya rufa mana asiri. Aya kitabul libas, kitabu na 18 shine littafi na tufafi.
Al-hadisu Thani wal 90 ba'da 300, hadisi na 392, an Umar ibn al-Khattab radiyallahu an Umar Ibn al-Khattab radiyallahu an, daga Umar dan Khattab Allah ya kara masa yarda, kala ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, ma'aikin Allah yana cewa la talbasul harira, la talbasul harira fa innahu man labisahu fi dunya lam yalbasuhu fil akhirah. Ma'aikin Allah ce kad ku sa alhariri, kad ku sanya alhariri. Miya alhariri? Wanda maza ake da maza ne ake. Namiji wasu kalar tufafi ne, wasu kalar tufafi ne wanda da galibin sarake suke zaiwan sa su. To annabin Allah ya ce kada ku sanya alhariri, duk wanda ya sanya alhariri a duniya to ba zai sa shi ba a gobe alkiyama. Kuma ka san da mun Allah ya bayani da cikin abin da za a tufatar ɗan aljanna da shi a musu ado akwai alhariri, ko wace aya ce ta bayani wannan Qur'ani? Ina aramomi? Walibasuhum fiha harir, tufafin su inji Allah a cikin aljanna shine alhariri. Nikin nan kun ganne na shiga aljanna alhariri za su rami insha Allah. Yayi ba warin giznar ba ne, alhariri ne yaran kawai, alhariri ne. Kuma a suratul insan Allah yake cewa aniyatan alai ba ta ba aliyahum thiyabu sundusin khudurin wa istabraq wa hullu asawira min fiddatin wa saqahum rabbuhum sharaban tahura. Alhariri ne istabraq kinnan alhariri ne, wani nau'i ne na alhariri, shine za a yi wa ɗan aljanna ado da shi. Ba warin giznar bace, ba wata shadda da take kawo da wannan alharirin a duniya. Allah ya kai mu aljanna lafiya. Alhadithu thalis wa tisuna ba'da 300, hadisi na 393, an Hudhaifa ibn al-Yaman radiyallahu anhuma, daga Hudhaifa dan Yaman Allah ya kara masa yarda, qala ya ce sami'tu rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam yaqulu, na ji ma'aikin Allah yana cewa la talbasul harira wala dibaj, kada ku sanya alhariri kuma kada ku sanya dibaji. Dibaji wasu tufafi ne da ake yi da alhariri shi ma. Wala tashrabu fi aniyati adh-dhabi wal fidda, kada ku sha a kwanan da aka yi da zinariya ko da azurfa. Ku musulmai kada ku sha cikin kwanan zinariya ko na azurfa. Maza kuma kada su kuskura su sanya alhariri, mata da maza kuma kada a cikin kwanan zinariya da azurfa. Wala ta'kulu fi sihafihima, kuma kada ku ci a cikin abin nan kwanonin su. Kada ku ci abinci a cikin kwanoni a cikin nan su. Fa innaha lahum fid dunya, lalle wa'annan kayan kawa ne ga kafirai a duniya, walakum fil akhirah, kuma kayan ado ne gare ku a gobe alkiyama. Ashe cin abinci cikin kwanan da ake da zinariya haramun ne, shan abun sha cikin kwanan zinariya haramun ne, firs gaba ɗaya zinariya haramun ci. Kamar da sa namiji ya sa zinariyan ma haramun ne, wa mata su babu laifi, amma cin abincin da maza da mata duka an haranta wa kowa. Amma dibaji kan mata za su iya sanya alharir, maza kuma su an haranta musu. Mafhum? Tayyib. Me yasa to aka ce an halatta wa mata su? Saboda su mata sun yi buƙatar, mace ta yi namiji buƙatar ado. Yanzu ka zo ga namiji duk in kai wanka, duk in kai ƙoƙari kai minti 1 da rabi zuwa minti 2 a baki madubi kai ƙoƙari. Ba ga ba ne, duk in ka jima namiji ko bai wanka ba kyawo yake yi. Namiji ko bai wanka ba kyawo yake, amma mace fa tana buƙatar sai ta gyara can da nan. Shi yasa ni a tawo fahimta namiji maza su yi mata kyawu. Namiji wallahu almusta'an. Hadisi na gaba, alhadith arabi wa tisuna ba'da 300, hadisi na 394, an Umar Ibn al-Khattab radiyallahu an, daga Umar dan Khattab Allah ya kara masa yarda, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam naha an lubsil harira.
Ma'aikin Allah ya haranta, ya hani akan sanya alhariri, illa hakaza, sai haka. Wa rafa'a lana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam isba'ahu as-sabbabata wal wusta, sai ma'aikin Allah ya ɗago hannunsa as-sabbaba da al-wusta haka, abin da bai wuce haka ba, haka wani aiki yayi. Kamar haramun ne namiji sa duka tufafinsa alhariri, amma dan cikin tufafinka an dan sa wani alharir da bai wuce haka ba, babu laifi. Amma duka ka sa shi gaba ɗaya hariri haramun ne, saboda takama da alfahari zai yawaita, kuma shi kuna yana ga take abin zai jiyo mutum zuwa ga halaka ta jiji da kai, yana ganin babu kowa sai shi, shi kuma wannan abu sifa ce ta Allah subhanahu wataala, shi yasa Allah ya haranta. Sifa ce ta jiji da kai, sifa ce ta Allah, bai kamata kowa ya tarayya da Allah cikin wannan al'amarin ba. Wali muslimin, Imam Muslim yake cewa naha Rasul sallam an lubsil hariri, ma'aikin Allah ya hane akan sanya alharir illa mawdi isba'in, sai wurin da ba zai zarce ɗan yatsa guda biyu ba, au 30 au 40, ko kuma yatsa uku ko kuma yatsa huɗu, in ma ya yawa a tufafin kada ya wuce haka. Kaga ai haka duka centimeter nawa ne, baya da yawa. Mafhum? Da aka sanya alhariri ga maza menene? Haramun ne, amma cikin riga dan an yi sai aka dai maka dan buride nasa, akwai illa? Sai aka yi mutum dan buride aka sayan sau da abun hariri, akwai illa a ciki? Ba, babu illa. Amma abun da yake da illar shine duka tufafi zaman to hariri, wannan kuma haramun ne. Kuma wa man taqashuba ta faqad istabara li dinihi wa irdihi, in ka dan bari saboda taka tsantsar, to shi wannan shine mafi daidai. Ina ba ta mun fahimta. Allah ya datar da mu. Zinari ga namiji haramun ne gaba ɗaya, namiji sa zinari haramun ne gaba ɗaya, namiji gaba ɗaya haramun ne sa zinari. Eh, abu da shayi a duk abin da ake yi na kawa da zinari to haramun ne namiji yi. Bai so da me ake yin su ba, zina ba ado ba ne, haramun ne. Amma dai kan azurfa namiji zai iya sanyawa, zaka iya sanya azurfa, amma zinari kan ku bar wa mata. Ko bari maka shiga aljanna can za mu sata tsibi tsibi, oba oba, in Allah ya yarda. Eh, baka buƙatar sai ka saya, da mun tunnan mun riga mun biya kuɗi da yarda ta Allah subhanahu wataala. Anil Barra bin Azib radiyallahu anhu, daga Barra dan Azib Allah ya kara masa yarda, kala ya ce ma ra'aytu min dhi limmatin fi hullatin hamra'a ahsana min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, lahu sha'run yadribu ila mankibaihi ba'idun ma bainal mankibaini laysa bil qasiri wala bil tawili. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, a nan Barra yana bayanin irin yadda ma'aiki yake da kyawu sallallahu alaihi wasallam, kuma yadda yake dokan wanka. Hasan ke cewa khuliqta mubarra'an min kulli aibin ka'annaka khuliqta kama tasha'u. Yake cewa tunda nake ji Barra ban taba ganin mutum min zilimma. Ya ga ce zilimma shine gashin da ya sabu kowa kunne, fatar kunne. Mun baita gashin kai wanda zai sauko har ya saukowa ya wuce wannan inda mata suke sa ƴan kunne, to gashin da ya sauko a nan shi yake cewa limma. To ya ce tunda nake ban taba ganin mutum da ma yake wanda yake ma'abuci gashi da ya sabko masa zuwa ga kace zuwa ga epolkinsa, kafadarsa, wanda ke sannan kuma fi hullatin hamra, a cikin wata wani abu na kawa ja. Hulaka kace hula ko mayafi haka ja, wanda abun kado ne da ake dora a kai, wanda ke hamra, wanda yake da zane-zanen ja a cikin sa, ahsana min rasulullah, fiye da manzon Allah. Ni ba taba gani ba mutumin da yake gashin ya sabuko masa kuma ya dora kayan ado, kayan kawaja na akansa kamar ma'aiki sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam ba. Kaga wannan hadisi jama'a yana karantar da mu ashe ma'aikin Allah dan wanka ne sallallahu alaihi wa sallam. Ba a san mutun ya zauna kazan kazan, Baka kan jiki. Kusan akwai matan da wallahi suna da ƙoƙari, akwai matan da Allah shi musu albarka, suna da haƙuri saboda mazan su ƙazamai ne. Wallahi wasu mazan wallahi ƙazamai ne. Eh, sai ka gan shi ga ina ƙazam ƙazam. Wani fa sai ya kwana 5 da shatta riga ta ce wando na ciki fa balan bihida ba, tsabar kazanta. Kaga ai wannan matar shi Allah ya kara mata haƙuri, rajin nasu anha, tana da ƙoƙari wallahi. Ba haka ba ne? Tana ƙoƙari, wannan tayi ƙoƙari ai malam. Allah ya rufa mana asiri. To ma'aikin Allah yana wanka, sannan kuma wannan hadisi na kata da mu babu laihi mutun ya bar mi ya bar gashi. Ce lahu sha'run, ma'aikin Allah yana da gashin da yadribu ila minkibaihi, ila mankibaihi, da yake kai yake isuwa zuwa ga kafadunsa. Shi gashin Annabi sallallahu alaihi wasallam har ya sauko da kafadarsa, ya sauko zuwa kafadarsa. Ba'idun ma bainal mankibaini laysa biqasirin wala bil tawil, abin da bai tabo kafadan ba, bai da tsawo kuma ba kadan, shi ba mai yawa kuma shi ba kadan ba. Ashe kaga manzon Allah da gashi mai yawa sallallahu alaihi wa ala alihi. To me hukuncin barin gashi a nan? Mutun ya tara gashi, namiji ya bar gashi har ya sauko, ya halitta. Eh, ya abin da bai halitta shine namiji ya kitso, shine bai halitta. Amma ka bar ka tara gashi, inda zaka iya kula da shi to babu illa akai. Inda zaka iya kula da shi, zaka tsaftace saka gyara. Eh, ba gashi yujibuhu tayammunu fi tana'ulihi wa tarajjulihi, cikin gyaran gashi, inda bai da gashin zai gyara shi. Allah ya datar da mu. Da haka manzo Allah sallallahu mutum ne wanda yake yafi kowa kuma kyawu a duniya. Mutum ne rajulun qa'imul hama. Hadisi na gaba, alhadisu sadisu wa 90 ba'da 300, hadisi na 396, an al-Barra' bin Azib radiyallahu anhu, daga Barra' dan Azib Allah ya kara masa yarda, qala ya ce amarana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bi sab'in wa nahana an sab'in. Yace ma'aikin Allah ya umarce mu da abubuwa guda bakwai kuma ya hana mu ababe guda bakwai. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce annabin Allah ya umarce mu da mu yi abu guda bakwai kuma ya hana mu mu bar ababe guda bakwai. Yace amarna bi iyadatul maridi, ya umarce mu akan mu dinga ziyarar marar lafiya. Idan mutum bai da lafiya mu je ganin sa. Duk wanda kaji an ce bai da lafiya, in dai kana da dama to ka je ka gansa. Ganin marar lafiya ba ƙaramin alkhairi ba ne. Wattiba'il janaiz, kuma annabin Allah ya umarce mu dinga raka gawa. Musulmi ya mutu to ka raka sa zuwa makwancinsa na gaskiya. Wa tashmitil atisi, da kuma gaida mai atishewa. Idan mutum ya atishewa ya ce alhamdulillah, sai ka ce yarhamukallah, sai ce yahdikumullah wa yuslih balakum. Wa ifsha'is salam, da kuma yada sallama. Duk wanda ka gama da shi, assalamu alaikum, assalamu alaikum. Mun bayyanta jayyid. Yada sallama daban, ba da hannu daban. Yada sallama daban, yin sallama daban, ba da hannu daban. Shi ba da sallama wannan shi musamman musafaha ake ce masa a larabci. Amma abin da yake ba ita bace to take wajibin. Yin sallamar sunna ne muakkada, amma mai da sallama wajibi ne. Duk wanda ya maka sallama wajibi ka amsa masa. Allah ce wa idza huyyitum bi tahiyatin fahayyu bi ahsana minha aw rudduha. Daka in mutun yayi ma sallama wajibi ka mayar masa da sallamar, amma kuma yin sallama sunna ce muakkada. Ina fatar mun fahimta. To wa ifsha'is salami, da yada sallama. Sai ce amun tuma yake nan ko a wa ibraril qasmi, da kuɓutar da wanda ya rantsuwa, awil muqsim, wa ibrarul qasmi awil muqsim, al muqsim wanda ya rantsuwa, kuma ibrarul qasmi kuɓutar da rantsuwar da kanta. Mutun ya rantsuwa ce wallahi wani in kai kaza sai na maka abu kaza. To saboda kakka aiwatar da wannan abun, saboda kakka ja masa yin azumin kwana ko kuma cire miskini 10. Kusa idan mutun ya rantsuwa cewa zai yi kaza, ka ce ni wallahi kai wallahi ban zuwa gidanka misali, sai ka rantse wane wallahi ba ni ba zuwa gidan, ba zan ƙara zuwa gidanka ba. To.
To kuma in ta bayyana cewa ka je kin shine mafi alkhairi, to sai ka yi da kafara. Kafara kuma shine kai mi kai azumi kwana 3, ko kuma ka ce da miskini 10, ko kuma ka tsunka wasu tufafi, kai kwamfule 10 na miskin ne. To yanzu ana yi da kafarar rantsuwa ne jama'a? Ba a yi ko? To Allah ya rufa mana asiri. To da haka kuɓutar da rantsuwa wa nasrul mazlum, da kuma taimakon wanda aka zalunta. Duk wanda kaga za a zalunta, kana da hanyar kare sa, to kare sa. Kun bayyana? Duk wanda kaga an ci zalinsa, kana da hanyar kwato masa haƙƙinsa, ka kwato masa shi. Kuma in kaga mutum zai zalunci, ka hana sa, ka taimake shi shi ma. Wanda aka zalunta kuma ka nemo masa haƙƙinsa, kai tsaye akan haƙƙinsa ya hito. Wa ijabati da'i, in mutun ya invite kinka, to ka zo. Duk wanda ya shirya abinci gidansa ya ce wane da Allah ina son rana kaza ka zo gidana, to baka da uzuri in dai ba rashin lafiya ba ko wani abu mai ƙarfin gaske, wajibi ne ka amsa masa. In baka je ba ma kai laifi. Ko kun bayyana? To yanzu aski ana wannan abu, aski ana ma kiran mutane zuwa cin abinci. Yanzu mutane rowa ta musu yawa. Ba ga ba ne albara, mutane rowa ta musu yawa, ba a kira mutane zuwa cin abinci. To kaga su sahabbai suna da wannan abun. Sai kaga mutum ya shirya abinci, ya saye abinci mai kyau, an dafa, sai ya gayyaci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko ya gayyaci wani sahabi, sai a zo gidansa ko kuma ya gayyaci abokansa. Akwai lada. Wannan aikin alkhairin wallahi ya kamata musamman ma ɗalibai ne a dinga yi, a dinga yi. Yana taimakawa wajen haɗin kai, yana taimakawa wajen gano alkhairan juna, yana taimakawa wajen ababe da dama. Ka shirya abinci ka gayyaci al'umma ba ƙaramin alkhairi ba ne. Amma mutane zuruwa ta musu yawa. Da kuma tun sai mata ta shikenan kalakalau. A dinga yi ana kiran mutane suna ci, kuma inda aka kai dinga ci abin nan, abincin da mutum ya jima bai ci gida ne ba. Eh, an hila ya an samun lada. Ba mutane sun ɗauki ciyar da abinci ƙaramin abin nan. Ci da abinci ba ƙaramin alkhairi ba ne. Yana cikin ahabbul a'mali ila Allah subhanahu wata'ala. Wa ifsha'is salami, da kuma yada sallama. Kaga mutane kamar sallama, assalamu alaikum wa rahmatullah. Wa nahana, kuma ya hane mu akan an khawatim aw at-takhattumi bizahab, akan mu riki zobe, mu yi zobe da azurfa da zinariya, afwan. Ya hana muna yin zoben zinariya, namiji sa zoben zinariya. Mun ji ko? Jayyid. Wa an shurbi bil fiddati, sannan kuma mutun ya sha abin shan sa a kwano na azurfa. Wa anil mayathir, da kuma al mayathir. Al mayathir shine kahun da ake da dibaji. Ai mun san kahu ko? Da ake surdi wanda ake azama doki ko jaki sai a yi shi da dibaji, shi ake cewa al mayathir. To da kuma ya hane ma kan yin wannan abun. Mafhum? Jayyid. Wa anil qissi, sannan kuma ya hana mu da wasu tufafi ne masu, zaka ce kamar tabzi, masu reretu da suke fitar da ake ganin jikin mutum, wanda asali su daga Misir ake kawo su. Wa an lubsil hariri, kuma ya hana mu sanya alhariri, wal istabraq wad dibaj, da istabraq da dibaj dukkanin su nau'i ne na hariri. Duka wayannan ababen ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yayi hani akan su. A gurguje jama'a, wannan hadisin yana karantar da mu ababe kamar haka: balala da kuma alkhairin kai ziyara wa marar lafiya, ganin marar lafiya. An so, mustahabbi ne in ka ji mutum bai da lafiya ka je ka gansa. Sannan kuma idan aka ce wani Allah ya masa rasuwa, to ana son ka zo jana'izarsa, a yi masa sallah da kai, abun nesa da kai inda hali. Sannan kuma idan mutum ya tashewa ya ce alhamdulillah, ka ce masa yarhamukallah. Kuma duk idan mutum ya rantsuwa a kanka, to ka kiyaye abin da zai jayo yi masa yin kafara, saboda kada ya wahala. Kuma duk wanda kaga an zalunta, inda hali na ka kwato masa haƙƙinsa, to ka kwato, amma kuma banda ci da ceto. Kusa akwai abin da ake ci da ceto wajen agaji, kuma shi ma ya rubde ka, to banda wannan abun. Wanda aka zalunta ne ka agaza masa. Da kuma karɓar gayyata ta walima. In an gayyace ka an aure, abin cin abinci, to Ka matuƙar dai ba sabon Allah ba za a yi a wurin, matuƙar ba sabon Allah ba ne za a yi a wurin, to ka zo. Balma an so in an shirya abinci, ko da azumi kake na nafila, ba laihi zaka iya tabawa. Sannan kuma mutum ya zamanto yana yada sallama a cikin al'umma, tana kawo soyayya tsakanin al'umma, game da ma'aiki sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam ya yi bayani. Hadisi na gaba, al-hadisi tasi wa tisuna ba'da 300, hadisi na 397, an Ibn Umar radiyallahu anhuma, daga Abdullahi dan Umar, Allah ya kara musu yarda, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam istana'a khataman min dhahabin, fakana yaj'alu fassahu fi batin kaffihi idha labisahu, fasana'a an-nasu mithla dhalika. Yace ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam ya sa ai masa zobe na zinariya wanda yana da zane akai. Idan ya sanya, sai ya juyo zanen a cikin tafin hannunsa. Zobe yana da zane, in ya sa zai zauna, sai ya juyo zanen a cikin tafin hannunsa. Da sahabi suka ga manzon Allah yayi, sai kowa ya ji aka masa wannan abun. Ina ba ta mun fahimta. Da haka da annabi ya ga cikin su cewa ga abin da suke aiwatarwa ko suka aiwatar. Thumma innahu jalasa ala al-minbar, wata ran kawai sai ya surprise cikin mutane, an zo an zauna, sai ya zauna a minbari. Fa naza'ahu, kowa na gare sai ma'aikin Allah ya zage sa. Fa qalat inni kuntu Albasu hadha al-khatama, ya ce da na zamanto ina sa wannan zoben, wa aj'al fassuhu min dakhil, kuma ina sanya zanen sa ya dawo cikin tafin hannuna. Farama bihi, sai ya wulga, sai ya jifa da shi. Thumma qala, sai ce wallahi la albasuhu abada, ina rantsuwa da Allah ba zan sake sa shi ba har abada. Fa nabadha nasu khawatimahum, sai mutane duk wanda ke da shi, to annabi ya yadda ma ko kowa sai ya cire ya wulgar, kowa ya cire ya wulgar, kowa ya cire nasa ya wulgal. Wa fi lafdhin, a wani lafazi, ja'alahu fi yadihi al-yumna, ya sanya shi ne a hannunsa na dama. Wannan hadisi na kata da mu manyan manyan darussa guda uku. Abu na farin, babu laifi namiji ya amfani da zobe wajen ado da kwalliya, babu illa, ba laifi ba ne ya mutum ne yayi amfani da zobe dan ado. Dama ai ana sa da zobe da mantir da duka dan kawa ake yi, ko har hulan ma dan ado ake yi. Ai ba sunna bace, ado ne da kwalliya kawai. Kuma mun karanta cewa ma'aikin Allah sallam ya kasance dan wanka, yana dokar wanka. Shi yasa kaga in ka lura, ustazan mutane da malamai su fi kowa wanka. Haka ne, ustazai su fi kowa wanka. Eh, zaka su masha Allah kwas-kwas. A yanzu nan ma na ga wasu daga cikin sun shigo. Eh, sun fi kowa ɗaukar wanka. Eh, kuma wannan koyi ne da sunna da Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Da haka in kana so sai kai koyi. Eh, fatashabbahu in lam takunu mithlahum, inna tashabbuha bil kirami falahun. Abu na biyu, harancin sanya zoben azurfa da wani miji, harancin sanya zoben na azurfa na zinariya fun, harancin sanya zoben zinariya wa maza, amma wa mata za su iya yi. Mi ke nuna cewa haramun ne? Fiddawar manzo sallallahu ya masa ya bulkar da shi, kuma ya rantsi akan cewa ba zai sake sanya shi ba. Suka ce wannan dalili ne akan harancin sa. Sannan kuma abu na ƙarshe da za mu ambata a nan shine cewa sahabbai sun samu ƙwararren malami da yake karantarwa. Akwai abin da in zaka karantar da al'umma su ake kai ka fara wa kanka kabaninka ka cewa al'umma su yi. To da yaga kawai kowa yayi, bai ce a cire ba, sai ya kalle su sai ya cire, sai su zuwa suka cire. Kaga bai ce ba wanda ya ce ma ya cire, amma da za a ce a cire, wato wani fa zai dan ji wani abu. Amma da yaga shi kansa mai gidan ya cire, to shikenan kawai babu abin nan, sai ka bi. To sai mas'ala ta ƙarshe, shin a wani hannu ake sanya zobe, hannun dama ko kuma hannun hagu? Qadiya kuma har yau mantir, a wace hannu ake sanyawa, hannun dama ko kuma hannun hagu? Malai suka mas'ala ce khilafiya gun malamai, yana cikin qadaya fiqhiyya mu'asira, mas'ala ce khilafiya gun malamai. Kauli mafi rinjaye, duk a inda ka sanya yayi.
A hannun dama ko a hagu ka sanya yayi, illa dai abin da aka hana shine ba a sanya zobe a hannun tsakiya, yatsa wannan sabbaba haramun ne sanya yatsa, sanya zobe a hannu na tsakiya, dan yatsa na tsakiya haramun ne. Hadisi a Bukhari ya Annabi sallallahu ya hana akan wannan abun. Wallahu ta'ala alam wa ajal. Mu liƙe da hadisin mu na abun nan ko saboda so muke sati mai zawa mu liƙe littafin in Allah ya kaddara, Kitabul Jihad, ko mu bar sai sati mai zawa ayi dogon karatu, kasantuwar mun samu ziyarar guda biyu daga cikin ƴan uwa kuma abokanai aminai, akwai Malam Salih Muhammad da kuma gangaro kahigwani Malam Mustafa Arama na Uldu gaba ɗaya. Muna musu barka da zuwa a Darul Hadis. Kuma taƙaice zan bai wa Malam Salih ko da minti 2 ya gaida da ƴan uwa, ayi ilqa'in wasu kalimat, duk da na san malam bai abun nan ba, da yake su kullun shirye suke. Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu, ya sanya alkhairi da albarka. Wa bi hadal qadri kifaya, wa sallallahu wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman katira. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam Barshi, Malam Salih sai yazo. Malam Salih, bismillah. Na'am. Aha. Eh. Eh. A ce a san wanda ana abin nan ya zo a hadisin Aisha, Allah ya kara mata da cewa lokacin da ma'aiki sallam zai yanka mata ragonta, ya tambaya ga ce wannan na Aisha ne, sai ce ya Allah, wannan na Aisha ne, Allah ka karɓa mata. Wannan babu illa a ciki, wallahu ta'ala alam. Malam, bismillah. Zan sai 62 za mu tashi. Akram kallah, bismillah. An ku jira. Malam ya zauna na kawai, ya zauna. Eh, ya zauna kawai. Eh, mun sani malam, bismillah. Al'umma su a gaira. Malam Mustafa, tafaddal. Eh, tafaddal. Astaghfirullah tubu ilayh. Hala tun da ka zo sai ka ce wani abu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillah nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa ba'da, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Da fatan Ubangiji Allah shi samu dace. Malam Isa, wannan kwatsam da aka yi mana, daga farko dai muna godiya ga Allah madaukakin sarki da yi da mu musulmi, kuma muna roƙon Ubangiji Allah subhanahu wata'ala ya buɗa mana zukata kuma ya tabbatar da imani a zukatanmu. Wannan majalisi mai albarka, majalisi na rayar da zukata, wato mu sani ‘yan uwa, wannan juhudi da malam ke yi shine abin buƙata ga al'umma a yau. Zaman da kuke yi a yanzu, kowa ya mai da hankali yana saurare, wannan shine ake buƙata al'umma a yau. Rayukanmu suna rayuwa ne da Allah ya ce, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce. Da haka muna roƙon Allah wannan majalisi Allah ya tabbata mana da shi. Shi kuma malam Allah ya kare shi da lafiya, Ubangiji Allah ya kara mashi fahimta da ƙoƙari na bincike da fahimtar da al'umma. Sannan abu na biyu, muna godiya ga malam da wannan takrimi da ya yi mana. Muna roƙon Ubangiji Allah ya haɗa mu da mu da ku gaba ɗaya gidan rahama. Ba abin da zan ce, malam ne ban da abin da zan ce. Minti nawa aka bani, ɗaya ko biyu? Lokaci ya yi. Daga farko zan makaina wasiya da ‘yan uwa da jin tsoron Allah da bin majalisu na ilimi, murayar da zukatanmu da sauraron wannan karatuttuka, da mu da ƙannenmu da ‘ya'yanmu, mu yi ƙoƙari mu amfanar da su da abin da muka saurara. Ibadarka da tauhidinka da aƙidarka, kana son kai cika mai kyau, kana son ka koma ga Allah, to ba za ka koma ga Allah salin alun ba sai ka gyara ibadarka.
Yau mun shiga wata zahira wanda mutane ba su son karatu, a galabiya mutane ba su son su je su yi karatu. Yanzu irin wannan ƙoƙari da malam yake yi, ana tunatar da jama'a, yanzu wannan mai yar dama kenan, wanda Allah daga cikin bayinsa ya zaɓa shine ke zuwa ya saurara. Wannan sauraron shine mai amfani a gare ka. Ba a shiga, jahili bai shiga aljanna, wanda ya sani shi ke shiga aljanna. Ibada Allah bai karɓanta, na ga wani na yi, na ga wani, sai ka zo ka ko malam ya koya maka ga yanda ake. Mun saurari bayanai haramcin sanya zoben zinariya da makamantansu, bayanai ga sunan daban-daban. In ba ka zauna irin wannan majalisi ba ka sana irin wannan abubuwa. Don haka mu dinga halartar majalisu. Tsiran mu duniya da lahira shine wannan karatun. Karatun addini dama a masallaci ake ɗaukar shi, ita ce makaranta, ba a gida ba, ba a kasuwa ba. Yanzu kun ga zaman da aka yi nan, inda waje kake da tuni da kaga lokaci ya ƙure. Sannan zaman da kake nan, Allah madaukakin sarki, ji natsuwar da ta sauka a wurin nan. Dama Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, "Majtama'a qaumun fi baitin min buyutillah yatluna kitaballah wa yatadarasunahu bainahum." Wata al'umma ba za ta taɓa haɗuwa a cikin masallaci ɗaya daga cikin ɗakunan Allah, suna zauna suna karanta littafin Allah, wani na tambaya, wani na ba da amsa, face sai natsuwa ta sauka musu, rahama ta zo ta lulluɓe musu. To, da Allah wannan rahamar bai kamata a ce tana kubuce mana. Kullum in kana da dama ka zo ka zauna. Kuma wannan duk inda kake zaune a yau sai ya shaida rana kaza na zo na halarci karatu kaza, fiye da a ce kana fada zaune ko kana can kana yawo. Don haka muna roƙon Ubangiji Allah shi tabbatar da mu akan haka. Su malam da ke ƙoƙari, Allah ya tabbatar da su akan hakan ɗin. Masu sauraro, Ubangiji Allah ya tabbatar da su akan haka. Ubangiji Allah ya ɗaukaka addinin Musulunci. Ubangiji Allah, muna roƙo a gare ka amintar da mu, ka amintar da wannan ƙasa tamu. Allah ya rufa mana asiri duniya da lahira. Ina ga a nan zan takaita, da fatan Ubangiji Allah ya rufa mana asiri. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.